الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, godiya maras adadi, da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda yake daidai da 12 ga watan tara, miladiya shekara 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bisa yalwar rahamarsa da jin ƙansa ya gafarta mu shi babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya sa aljannar Firdausi ita ce makoma a gare shi. Ubangiji Allah ya ni'imta shi cikin kushewarsa. Mu kuma da muke baya, Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Mu mutu muna musulmai, mu samu cikawa da imani a irin ranar da Allah ya karɓe shi. A irin wannan lokaci mun saba bibiya ne cikin imma Alƙur'anin Allah mai girma, ko kuma wani lokaci mu yi bibiya cikin littafin da shi wannan babban malamin Allah ta'ala ya bashi zarafi ya wallafa, mai suna Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibi. Kafin mu shiga karatu, akwai wani bawan Allah yau kusan kwana 3 kenan da ya kira ni a Kano, yake cewa ya ga ana gabatar da karatu na tarjaman Alƙur'anin Allah mai girma, don haka su suna nesa, ba su samu daman yin musharaka jiki da jiki da mu ba, kuma ba sa so lada ya wuce su. Shine sai ya sayi ƙur'ani guda 50 sai ya turo mana ganin ƙur'anin a baya nan. Amin summa amin. Muna masa addu'a alkhairi. Ubangiji Allah ta'ala idan ku za su ƙara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi duniya da lahira. Allah ya biya mai dukkanin bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Musafi guda ɗaya ka saya ka bayar don a yi karatu a ciki ba ƙaramar falla ba ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. To guda 50 ya saye su, ɗan ɗauko mana samfuri ka a gani, suna a cikin buɗe mana kwalin. Ya turo yau da safen nan na je tasha na karɓo. Har ma yake cewa wai na tura masa da account number don ya sa kuɗin transportation.
To gaskiya ban tura masa ba, shi wanda aka bashi littattafan ya kama tasha, shi kuma sai ya biya kuɗin shi ma kuma da kansa, kaga shi ma ya samu lada kenan. Dukkan su Allah ta'ala ya sa su yi tarayya cikin lada. Ga sunan irin su guda 50 da ya bayar aka kawo. Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan duk aiki ne malahira. Yanda ake mutuwan nan, kamata a ce kai ma akwai abin da kake yi wanda yau ko da rayuwarka ta bar jikinka, akwai abin da kake sa tsammani zai zamanto maka sadaqatul jariya. Har yanzu ba ji? Awa. Kamata a ce akwai abu da kowannenmu zai iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya bari a baya, domin ran da baya nan ya zamto ya samu abin da zai zamto masa sadaqatul jariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Yake cewa idan dan adam ya rasu, duk ayyukan da za su kai mai lada sun katse sai ayyuka guda uku. Sadaqatin jariya, na farko imma sadaka magudaniya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa da zaran dan adam ya faɗi ya mutu, to duk hanyoyi da su kai mai lada sun katse sai hanyoyi guda uku. Na farko sadaqatun jariya, sadaka magudaniya, irin abin da zaka bari a baya abin yana haɓaka, ana ci gaba da amfani da shi ko da baka da rai, ko kuma ilimin da ka karantar ka bashi ake amfanuwa da shi, kamar yanzu wannan littafi da wannan bai bawan Allah dakta ya rubuta ya bar mana shi a gabanmu, ko kuma ɗa nagari, ɗa na ƙwarai wanda Allah subhanahu wataala zai baka shi ka bashi tarbiyya, dan da baka nan kullun ya daga hannunsa ya roƙa ma gafaran Allah subhanahu wataala. Waɗannan su ne kawai suke cin maka. Duk da dai kusan guda biyu sukan yi abin nan, sukan iya tsayawa bisa yanayi. Abin da ka bari a matsayin sadaqatul jariya, da zarar abin ya tsaya shikenan. Shi yasa in da ka yi abin ma ka yi shi mai nagarta. Yanzu Qur'ani in ka saye shi ba a saran da za a bar karanta shi ba. Kawai abin da muke roƙo, bani da hakkin yanzu in ce zan bayar, zan danka a haddan hannun tashi masu jagororinmu, dattawanmu, su ajiye shi, amma dai ga duk wanda zai amfani da shi, don Allah ya riƙe shi da kyau, kada a ringa yagawa. Yaga Qur'ani ba daidai ba ne, ko kuma a ce za a tafi da shi. An bayar ne saboda a yi karatun tafsiri, ba don a tafi da shi gida ba. Wannan shine roƙonmu. Insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin wannan littafi mai suna Miftahu Talib, mabudin ɗalibi, wanda malami masa laƙabi da Annajatu fi Ittiba'i Salaf. Dukkan wani rabauta na cikin bin magabatan ƙwarai, wad-dalalatu fi ittiba'i khalaf, dukkan bata kuma dukkan bata yana cikin bin waɗanda suka biyo bayan waɗannan amma ba bisa kyautatawa ba, wal ghuluw fi salihin, da kuma wuce gona da iri cikin yabo da gwada wanda suke salihan bayi. Littafi ne da ya ƙunshi abubuwa da yawa. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a matsala ta 130, matsala ta 130 daidai, wanda malam Allah ta'ala ya masa rahama yake cewa uminu bi anna mirathar rajuli hazzul unthayayn. Malam ya ce na yi imani cewa gadon namiji kaso ne biyu na mata biyu, kaso ne na mata guda biyu. Namiji ɗaya gadonsa shine biyun na mata. Wannan kuma adalci ne da hikima irin ta Allah subhanahu wataala, wanda ko yanzu aka tambaye ka, kai ma zaka iya risko wasu daga cikin hikimomi da yasa Allah subhanahu wataala Bisa adalcinsa da kuma hikimansa ya sa haka. Ta ɓangaren adalcin Allah, kafin zuwan addinin Musulunci mata ba sa cin gado. Bisa adalcin sai ce a'a, su ma ya kamata a ba su gado. Ta ɓangaren hikimar Allah, a abin da aka sani sananne, namiji shi yake ɗaukan nauyin iyali. Don haka ga yana buƙatan a bashi kason mutum biyu kenan, da nasa da na wanda zai ɗau nauyi. Wato duk abin da Allah zai, akwai hikima a ciki. Amma saboda samun guri irin na wanda ba musulmi ba, ko kuma musulmin rubabben musulmi wanda ba shi da aƙida, a hakan wani ma sai ya samu bakin magana sai ya ce maka ai ba ya adalci ba. To amma da zaka mai da shi tarihin baya, zai tabbatar an yi adalci. A daɗin babu gadon ne ma kwata-kwata. Malam ya ce ya yi imani cewa gadon mutum namiji biyu ne ake haɗawa na mata a bashi. Daliluhu min alkitab, dalilin wannan magana daga Alƙur'anin Allah mai girma, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya cikin ƴaƴanku, game da ƴaƴanku, lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Game da namiji yana da rabo ne ko kaso biyu ne na mata a lokacin da aka samu rashi. Mahaifi Allah ta'ala ya masa cikawa, amma a cikin waɗanda ya bari akwai maza da mata. To, namiji ɗaya zai ɗauka so ne na mata guda biyu. Saboda muhimmancin abun, Allah sai ya ce wasiya yake yi. Kaga in an ce wasiya kenan fa ya zama dole, babu canji. Shi yasa Allah ya amfani da yana muku wasici cewa game da ƴaƴanku, idan Allah ya karɓi rayuwarku, yanda za a raba musu gado, abin da aka ba wa mata guda biyu shi za a haɗa a ba ma namiji guda ɗaya. Kenan in an ba wa mata ₦5,000 5,000, namiji zai ɗauki ₦10,000. Suratul Nisa. Wannan shine dalili na wannan babi da malam ya bawwaba ko ya aqada a wannan littafi. Allah ya saka mai da alkhairi. Matsala ta 131. Malam Allah ya masa rahama yake cewa uminu bi anna mirasa zawjati min zawjiha ar-rubu'u in lam yakul lahu waladun minha aw min ghayriha, wa laha ath-thumnu in kana lahu waladun minha aw min ghayriha. Malam yake cewa na yi imani cewa gadon mace matar aure wanda za ta gada daga wajen mijinta shine 1/4, amma idan ya kasance bashi da ɗa ko da ita ko da watanta. Kenan an yi aure, da aka yi aure halashi ko aurensa na farko kenan ko na biyu, amma dai bai taɓa samun haihuwa ba, ko da ita ko da watanta, to sai ya yi wafati. To ita a cikin abin da ya bari na tarika tana da 1/4 in an haɗa abin gabaki ɗaya. Wal hathumunu in kana lahu waladun minha aw min ghairiha, amma idan kuma yana da ɗa ko da ita ko da watanta, to 1/8 za ta ɗauka. Wannan adalci ne irin na Allah subhanahu wa ta'ala. In malamai suka warware maka hikiman da ke cikin wannan magana, sai ka sha mamaki. To wannan shine imanin malam, kuma mu ma shine imanin mu, kuma shine abin da ya zo a cikin Alƙur'anin Allah mai girma. Daliluhu min alkitab, dalilinsa daga Alƙur'ani mai girma, walakunna rubu'u.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم، وإن من بعد وصية يوصي بها أو دين. من بعد وصية توصون بها أو دين.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu dai a cikin sura guda, Suratul Nisa'i, yake cewa walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Su matanku suna da 1/4 na abin da kuka bari idan ya kasance ba ku da ɗa. Fa in kana lakum waladun, amma idan ya kasance kuna da ɗa, falahunna thumunu mimma taraktum, to suna da 1/8 na abin da kuka bari. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw tusuna biha aw dayn. Bayan da ayi haka ne, amma bayan wasiyan da kuka yi na bashi, cewa ana bi na bashi, wane yana bi na bashi, a cire a biya shi. To bayan an zartar da wasiya na abin da ya shafi bashi, to shi kuma sai a zartar da wannan wasiya na Allah subhanahu wata'ala. In akwai ɗa, a ba ta 1/4, in babu ɗa, a ba ta 1/8. Na? Inda ɗa, a ba ta 1/8, in babu ɗa, a ba ta 1/4. Jazakumullahu khairan. Yawo. To wannan shine dalili daga Alƙur'anin Allah mai girma. Kuma ita ce matsala ta 131. Haka yanzu mun san kason mace idan mijinta ya rasu a lokacin da yake da ɗa da kuma lokacin da bashi da ɗa. Ko? Me sunanka? Muhammad? Allah ya maka albarka. Idan mai gida yana da mata, yana da ‘ya'ya, sai ya rasu, ba gadon ‘ya'yan muke magana ba, matan nawa za a bata? Eh, nawa za a bata? To, ga wani ya ɗaga hannu. Kaji tambayar? Magidanci yana da mata, yana da ‘ya'ya, sai ya rasu. Matarsa gadon dukiyarsa nawa za ta samu bisa nawa? Jazakumullahu khairan. Idan yana da ɗa, shi mamacin ko? Idan yana da ɗa, ita matar za ta samu 1/8. Idan kuma bashi da ɗa fa, 1/4. Allah ta'ala ya maka albarka. Allah ya albarkaci rayuwarka. Kai ma Allah ya albarkaci rayuwarka. Matsala ta 132. Malam Allah ya masa rahama yake cewa, uminu bi anna alqiwamata lirrajuli ala az-zawja. Nayi imani cewa qiwama shine tsayuwa da kuma jagoranci na namiji ne akan mace, ba wai mace ce akan namiji ba. Fifiko na mutum ya tsaya akan wani, ɗaukan nauyi, namiji shi ke ɗaukan nauyin mace, ba mace bace take ɗaukan nauyin namiji. Kuma wannan mu ma shine imanin mu, kamar yadda kuma ya zo a Qur'anin Allah subhanahu wataala. Daliluhu min alkitab, dalilinsa daga Alqur'ani. Ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Jazakumullahu khairan. Malai yake cewa yayi imani cewa jagoranci da kuma ɗaukan nauyi a wuyan miji yake, ba a wuyan mata ba. Saboda dalilin faɗin Allah madaukakin sarki, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Allah yake cewa mata, ai, maza su suke da tsayuwa ta ɓangaren shugabanci da jagoranci akan mata.
Na farko, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifiko da Allah yayi na wasunsu akan wasu, bi ma'ana yanda ya fifita namiji akan mace ta hanyar hankali. Namiji ya fi mace hankali, kamar yadda Annabi sallama ya tabbatar cewa su suna da tauyaya guda biyu, nuqsanu dinin wa aql, suna da tauyaya ta ɓangaren addini da kuma hankali. Shi kuma namiji ya fi su cikan hankali. Abu na farko kenan. Sa'annan abu na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma dalili na biyu shine abin da su mazan suke ciyar da matan da shi na dukiyarsu. Kaga abin da aka sani shine namiji ne zai ciyar da mace, wannan nauyin yana wuyansa. To sakamakon nauyin ciyar da ita da kake yi da kuma ƙarfin hankali da ka fita, wannan aka ce to kai ne jagora a kanta, ba ita ce za ta zamanto jagora a kanka ba. Amma akan iya samun kuskure, sai ka ga maimakon wannan nauyi da Allah ya faɗi a cikin Suratul Nisa'i, kuma ya kira sunanka ya baka rujula, ya ce ar-rijal, sai ga mutum ya sarayar da wannan hakkin, ya lalace, sai dai ya je ci indomi da kwai a waje, amma matarsa idan ta dada ta ringa ce da kanta, sabulu ita ce, omo ita ne, da sauransu. Wannan babban cin amana ne na nauyi da Allah subhanahu wataala ɗaura mishi. Babban kuskure ne a ce baka ciyar da matarka, baka ɗaukar nauyin matarka, sai dai ita ta ɗau nauyinta, nauyin kanta. Allahumma sai dai a lokacin da baka da shi kuma duk hanya na halal ka bi baka samu ba, sai ya zama ita tana da shi, wannan bai wuce taimakekeniya ba. Amma a lokacin da kake da shi, to ba ƙaramin kuskure ba ne a ce baka ɗau wannan nauyin a wuyanka ba. Na biyu, kuskure da ake samu, ita kuma lokacin da ka bata abinci, ka mata tufafi, magani, sutura, sai ta ga cewa wai yanzu kai kuma ta fi ka hankali. Duk wani yanki al'amari ko ɗaukan matsaya in ba nata ba, kai kuskure ne, kai baka iya ba. Ana samun irin waɗannan. To dole ta yadda cewa kai kake sama da ita. A lokacin da aka samu saɓani tsakanin mace da miji, to muryar macen ya zama a ƙasa da san abin nan ɗin namijin. Kada ki zamanto mai ɗaga murya, saboda Allah ya fifita shi a kanki. Wannan shine dalili da ya sa malam ya ce ƙiwama na namiji ne akan mace, ba mace bace take da ƙiwama akan namiji. Me a sunanka? Wane? Ja'far. Allah sa ka samu mutuwa na ɗaukaka irin na Malam Ja'far. Da mata da miji, tambayanka nake yi, da mata da miji, waye jigo, waye jagora, waye direba? Miji. Allah ya ma albarka. Me yasa kace miji ne? Na? Saboda shine mai ci da su. Yawwa. Yawwa. Mas'ala ta 133. Malam Allah ya masa rahama yake cewa, Uminu bi anna al-mar'ata la tusawi ar-rajula kama tadda'i al-gharb wa man ma'ahum. Yake cewa na yi imani cewa mace ba daidai take da namiji ba. Ba daidai suke ba, kamar yadda Turawan yamma da wanda suke tare da su ta wannan fahimta suke kudurtawa kuma suke faɗi. Shi ake ce masa menene turanci? Na? Amma gender equality, ina ganin ko musulunci ma ai ba zai kyamaci haka ba, in dai gender equality ba shine daidaito ta ɓangaren hakki ba, ko ba shi ba ne? Akwai gender equity, akwai equality. A daidaitan namiji da mace ta ɓangaren abubuwa na more rayuwa, ilimi, lafiya, ‘yanci, ya zama ba bambanci tsakanin miji da mace. Wannan ka ai musulunci ma bai against ɗinsa ba.
Amma a ce na yawa haidai a ce su ba haka suke nufi ba. Domin Annabi sallama ya tabbatar, kai Alqur'ani ma ya tabbatar, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kamar yadda su suke da haƙƙi akan su na mazajen su, mazajen su ma suna da haƙƙi akan mazajen su, kwatankwacin irin haƙƙin mazajen su. Haka kenan ai Qur'ani bai ce akwai bambanci ba. Yawa, amma a zo a ce kima da daraja, yanda namiji yake da kima da daraja haka mace ma take da shi, wannan ba haka ba ne, wannan ƙarya ne. Ko halittar ma ba ɗaya ba ne. Domin su Allah cewa aw may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Jazakumullahu khairan. Allah yake siffanta su, ya ce wacce ta taso cikin ƙawa, wanda idan an zo wajen fagen husuma ba za ta iya kare kanta ba. Daga an zo bakinta, daga tana baki baki, daga husuman ya tashi daga matakin baki ya koma matakin hannu ko kafa, an gama da ita, an wuce wajen kuma. Sai dai nadir, nadir kuma bashi da hukunci. Zaka samu wasu matan Allah ya musu ƙarfi, za su yi faɗa da namiji, amma ba su da yawa, kuma Allah ma kar ya ɗaka da irinsu. Gwara in tana da ƙarfi, Allah ya haɗa ta da wanda ya fi ta ƙarfi. Yawa. Ba wai ko dan wai faɗa ba, a'a, sai dan ta fahimci cewa kada ma shaiɗan ya amfani da ita ta je ta ringa rashin kunya. Yawa. Dan wata ta san ta fi ƙarfinka, za ta ringa maka abun ne, dan mace haka take wasu. Za ta ringa maka abun izza izza. Eh, na yi a doke ni mana in za a iya. To ta san ba za ka yi dukanta ba. Yawa. Amma ta san cewa za ka iya maki ta, ba za ta maka wannan malafazin ba. Sai dai kawai ai kullun zali na kake ci. In ka ji mace ta ce to kana cin zali, to ta yadda ka fi ƙarfin ta kenan. Kuma abin da ya kamata kenan. Yawa. Malam yake cewa lallai ba daidai suke ba. Dalili daga Alƙur'anin Allah mai girma shine faɗin Allah falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Barakallahu fik. Kamar yadda malam ya faɗi cewa mace ba ta taɓa zama daidai da namiji. To abin da Qur'ani ya tabbatar kenan. Allah subhanahu wata'ala cikin suratu Ali Imran yake cewa falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Matan Imran ta yi bakance ma Allah subhanahu wata'ala cewa tana so idan Allah ya bata karuwa za ta sadaukar da wannan karuwa nata na namiji yadda ta yi tsammani ya zamanto mai hidimtawa addinin Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da ta zo haihuwa sai Allah ya bata mace. Ai Allah ya san da niyya ya haka, da niyya ya haka, ko dan ma wannan hukuncin ya fito. Lokacin ta zo haihuwa ta haifi mace, shine falamma wada'atha, yayin da ta ajiye ta, ta sauke ta, ta haife ta, qalat, sai ta ce rabbi inni wada'tuha untha, ya Ubangiji gashi ni dai na haife ta mace ce, wallahu a'lamu bima wada'at. Allah ya ce ai shi ya fi sanin, ya fi ta sanin macen ta haifa, tunda ai shi ya sawwara macen tun a cikin mahaifan. Yanzu tana faɗi ne a matsayin ta na matsayin mai godiya, na matsayin mai ba da hanzari da uzuri. Burinta namiji dan yayi hidima ma addinin Allah, sai gashi mace aka bata, to take ba da hanzari. Ai ko ta ja bakin ta yi shiru, ai ba laifinta ba ne. Ba ba haka ba ne? Yawa, ba laifinta ba ne. Amma sai ta ba da hanzari, ta ce ya Allah mace na haifa, walaysa dhakaru kal untha, amma kuma namiji ai ba kamar mace yake ba ya Allah. Kenan fa tana gaya wa Allah cewa ba fa lallai a samu abin da ta yi tsammani ba, ko? Yawa, ba lallai a samu abin da ta yi tsammani ba. Tana ganin cewa yanda ta so a ce namiji ne ya yi hidima wa addini, to ai mace ba ta da ƙarfin jiki, Mace ba ta da sukuni na tafi ta je inda take so a lokacin da take so, amma namiji yana da wannan sukuni. To shin take ba da hanzari. Kaga in ka kalli wannan aya, matar Imrana ma ta tabbatar cewa namiji ba daidai yake da mace ba. Qur'ani ya gaya mana saboda kada mu daidaita tsakanin namiji da mace. Ƙarfinsu ba ɗaya ba ne, nagartansu ba ɗaya ba ne. Haka nan ɓangaren darajansu a ta ɓangaren abin da ya shafi jagoranci ba ɗaya ba ne. Amma ta ɓangaren tsoron Allah, wanda ya fi wani tsoron Allah shi ya fi a wajen Allah. Inna akramakum inda Allah atqakum. To wannan shine dalilin malam na cewa namiji fa ba daidai yake da mace ba. Kaman ka ce malam yana wani shimfiɗi ne saboda ya zo zuwa ga wata matsala muhimmiya. Tunda yanzu an ce maka, tun daga yanzu aka ce maka mace fa ba daidai take da namiji ba, to kaga za a zo ɓangaren jagoranci da sauransu. Ina fata an fahimta. To shine malam sai kai mu matsala ta 134, Allah ya masa rahama. Malam yake cewa uminu bi anna al-mar'ata la tamliku wa la tar'asu 'ala ar-rijali bal al-mulka war-ri'asata wal-imarata lir-rijal. Malam yake cewa na yi imani cewa lallai mace ba ta mulki, ba ta jagoranci akan maza. Iyaka mulki da jagoranci da shugabanci na maza ne. Mu ma imanin mu kenan, kuma i'tiqadin mu kenan. Mace ba za ta zamanto shugaba ba. Daliluhu min as-sunnah, dalili daga sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mali ya ce an Abi Bakrata, an karbo daga Abi Bakrah. Qala Abi Bakrah yake cewa laqad nafa'ani Allah bi kalimatin, haqiqa Allah ya amfanar da ni wata kalma, sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ayyam al-jamal, wacce na saurari wannan kalmar daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a ranar yaƙin Jamal. Ba'da ma kittu an alhaqa bi ashabil jamali, bayan saura kiris na shiga cikin tawagan waɗannan masu bin ɓangaren raƙumi, ya zaman tofa uqatila ma'ahum, na yi yaƙi tare da su a matsayin mai ƙarfafa musu. Qala ya ce walamma balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da labari ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna ahla Farisa, cewa mutanen Farisa qad mallaku alaihim binta Kisra, hakika sun daura ‘yar Kisra a kansu, ‘yar sarkin Kisra. Waye sarkin a lokacin? Shi din ne ake ce mai Kisra ɗin ko? Yawwa, sarkin Farisa shi ne ake ce mai Kisra. To lokacin da ya mutu sai suka ɗauko ‘yarsa suka ɗaura a matsayin ita ce za ta ci gaba da jagoranci. Ƙala, jin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lai yufliha qaumun, ba mutanen da za su taɓa rabauta, wallau amrahum imra'a, da suka jibanta lamarin jagorancin su mace. Ba mutanen da za su taɓa rabauta matuƙar sun sa akalan jagorancin su a wuyan mace. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fidda shi da sauran ashabu sunan. Idan kai nazari zuwa ga wannan hadisi, shi abin da Abubakar yake faɗa, ba mu san ko an fahimci fikihun Abubakar ba. Yake cewa na amfana da wata kalma daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar yaƙin Jamal. Yakin Jamal yaƙi ne da aka yi tsakanin wadawa Sayyidina Ali da Aisha, Allah ya ƙara musu yadda dukansu. Aisha dai uwar mu ce, ko ba haka ba ne? Wa azwajuhu ummahatuhum.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Jazakumullahu khairan. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi fi cancantar mu'mini akan karan kansu. Ai Allah ya gaya mana matsayin annabin nan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wannan sifar ba wanda yake da ita, ba wanda ke da wannan sifar in banda annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce annabi shi ya fi cancantan ku akan karan kanku. Sai ya ce kuma wa azwajuhu ummahatuhum. Matansa kuma iyayenku ne. An yi magana akan gado, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Da makoci aboki zai iya gadan aboki. Sai Allah ya ce a wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Wanda suka hada zumunta su suka fi cancantan su gaji junansu fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Kaga ya ka soke batun ni Malam Muktar ya gaje ni, ni in gaji Malam Muktar, ko aran mai gaje ni, ni in gaje shi. Sai dai dan uwana na rahim ya gaje ni ko ni in gaje shi. Muhallu shahid, matan annabi iyayenmu ne, kuma babu wanda ba zai alfahari da mahaifiyarsa ba. Da haka muna alfahari da Aisha irin alfaharinmu da iyayenmu da suka haife mu. Bal ta ɓangaren falala, Aisha ta fi duk iyayenmu falala. Kuma mata ce tsarkakakkiya, ba ta taɓa furta kalmar banza ba, ballantana ta yi zina. Wanda ya ga cewa ta yi zina ya ƙaryata ayoyin Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. To, me ya faru? Ana nan sai kawai jarabawa ta faɗo, aka shi Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yadda. Ita kuma ta tafi aikin haji. Sai Talha da Zubair suka cin mata suka ce ga fa abin da ke faruwa. Ai an kashe Uthman. To kowa ya riga san Uthman. Mutum ne wanda hatta mala'iku suna jin kunyansa. Kuma a zo a ce za a dinga kashe jagorori haka kawai a ja baki a yi shiru. Ai kaga abin ya wani iri. Suka daidaita ta ɓangaren ra'ayi su da ita cewa su tafi su wuce Basara mana, a je a kamar mobilizing mutane su nuna cewa su ba su gamsu da a ci gaba da jagoranci ba har sai an fanso jinin Sayyidina Uthman, an kamo wanda suka kashe shi, an ɗau fansa a kansu. To su matsayin su kenan. Ai intikami kafin a zo a yi mubaya'a. Wanda kuma suke bin Sayyidina Ali, wanda Sayyidina Ali kowa ya san matsayinsa, yana daga cikin ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan ce maka Ahlul Baiti, wasu mutane ne da suka cancanci martabawa ta musamman sama da kowa kowa. Na biyu kuma shine khalifa na huɗu. Na uku shine matar wata tsarkakakkiyar tsoka wacce in ka bata mata rai ka bata ma annabi rai, in ka bata ma annabi rai ka bata ma Allah rai. Ita cewa Fatimatu ko shine mijinta. Kaga kowannen su ai mai matsayi ne. Irin wannan faɗan sai dai ka ja baki kai shiru. To baba da mama suna faɗa na sai da sulhu, ba kai saka taking side ba. To abin da ya faru kenan, ta taho akan raƙumanta, abin da zai faru ya faru, aka yi yaƙi. To shi Abubakara shi yake cewa kiris saboda ƙarfin hujja da dalili da ya fahimta daga ɓangaren Aisha cewa ai ya kamata a ɗau fansa ne kafin a yi mubaya'a ma wani khalifa ko? Ya ce to kiris ya ɗanfare ya jonu Da ɓangaren Sayyidatu Aisha, Allah ƙara mata yadda. Yace amma sai ya tuna wata kalma, domin a Larabci an ce kalma yakan ɗauki magana. Sai ya tuna wata magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi lokacin da sarkin Farisa Kisra ya mutu, don ma har a lokacin ya turo wasu irin a zuwa tafi da Annabi, kaga manya kenan, a zuwa sa Annabi a gaba a kai shi. Sun zo da niyan ɗaukan sa, Annabi ba su wani labari: ina za ku kai ni? Za mu kai gwajin wanin wa? To ai baya nan, ya rasu, ya mutu. Har an gaya ma Annabi sallama yayi wafati. To shi kuma da ya fahimci cewa ɗansa yana so ya kashe shi, shi yasa sai bar wasiyan cewa in ya mutu ma yarsa ne ta gaje shi, ba ɗan ba. Kuma kaga ai wannan ya dace da wata ka'ida ta musulunci ko yawwa, wanda ya gaggauta abin da lokacinsa bai ba, za a haramta masa wannan abu ko yawwa. Me ka'idan take cewa? Eh, na rukun sa to. Abubakara ne, ba sai na Abubakar ba. Eh, ai lokacin sai na Abubakar ya jima ma da rasu. Eh, na'am. Ka'idan nan wace ka'ida ce? Eh, man ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Kamar yanzu a baiti, me kake cewa baiti? Mu'ajil al-mahdhuri qabla awanihi me? Uqiba bi hirmanihi ko? Yawwa. Au kama qala an-nazim, cewa wanda ya gaggauta wani abun da lokacin sa bai yi ba, to za a haramta masa wannan abu. Ɗa zai ci gadon babansa a musulunci, to sai ɗan sai kashe baban saboda ci gado, dan sai hana ɗan gadon ko? Yawwa. To shi ma sai ya ce to tun da wani na zai yana so ya kashe ni ne, bari ni ma abun nan. Sai ya masa dabara, sai wani ya faɗi wani abu irin kaman ka iya cewa fa'ida na mutanen da kowa yanzu ya fi so a bashi fa'ida. Sai ya faɗi wani fa'ida irin na gyaran gida. Yaron kawai da yake basira ta toshe, sai ya zo ya amfani da wannan. Tsakanin mutuwan baban da ɗan wata 6 ne. To sai suka, ita kuma yar ta hau mulki. To ana gaya ma Annabi sallama, sai ya ce tab, ai ba yanda za a yi mutane su ɗaura mace a matsayin shugabansu kuma su rabauta duniya da lahira, ba za su rabauta ba. Haka yasa lokacin da zaɓe ya zo, akwai wata mata ta fito neman shi takara na gwamna. Malamin mu anan ya ce ba daidai ba ne, wasu ka ta zagin sa. To ga dai abin da Annabi sallama ya faɗa. Kuma mu akai muki mace ko mahaifiyar mu ce, in dai za ta nemi gwamna ko shugaban ƙasa ko menene majalisa ko waye, gaskiya ba za mu zaɓe ta ba, amma ba shi kuma zai hana wa a ce muna mata kyakkyawan zato ba. Domin ta ɓangaren tausayi mata suna da matsayi maɗaukaki, ta ɓangaren tattali mata suna da matsayi maɗaukaki, amma sai an ba su tattala, sai mazan sun ba su kafin su yi tattalin, idan Allah ya ba su ta hannayen mazan. Don haka wannan abin da malam yake tafiya a kai kenan, ko mu ma abin da muke tafiya a kai kenan. Ina cikin karatu ina ganin akwai baƙonmu da ya shigo, wanda insha Allah ta'ala gobe zai ɗan gaisa da ƴan uwa. Yana zaune a garin Adamawa, Ustaz Abdulrahman, wanda yana karatunsa ina jin a jami'a ta Niger. Allah muna ma barka da shigowa. Idan Allah ya samu ɗan, in akwai ɗan sauran mintuna ko ɗaya ko biyu haka, zai iya zuwa ya zo gaisa da mutane insha Allah ta'ala. Zai mu uzuri, wallahi ban zauna ba, ya shigo gari tun jiya, amma gaskiya mun samu ka da shi wallahi, saboda ni ma ban zauna ba. Abubuwa sun yawa. Ina fata za ka mun afuwa a Sheikh.
Bari mu ƙara matsala ɗaya, matsala ta 135. Malam, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa: Uminu bi annahu la yajuzu at-tanakuhu bayna al-ajnasi, la bayna ar-rajuli war-rajuli aw al-mar'ati bil-mar'a, wala bayna al-insi wal-jinn. Nukta mai muhimmanci. Malam ya ce na yi imani cewa bayya halatta, bashi halatta ko ta yaya a samu auratayya tsakanin jinsi wanda jinsin kuma guda ne. Shine malam ya ce kamar namiji ya auri namiji, ko mace ta auri mace, ko kuma ma wanda asalin jinsin, maddan jinsin ya bambanta, aljani da mutum, ba auratayya. Namiji baya auren namiji, mace ba ta auren mace. Kuma wannan aƙidar mu kenan, muna so kuma mu gamu da Allah akan haka. Wallahi akwai wasu wanda suna neman jagoranci, imma ta ɓangaren ƙasa, imma ta ɓangaren jiha, imma ta ɓangaren yanki ko ƙaramar hukuma ko wani abu. Kuma tsakani da Allah, waɗannan mutanen kai ka san sun cancanta, in ma ana ce 100%, 100%. Amma gudunka, tunaninka shine waɗannan turawan, musamman Yahudawan nan, ba za su taɓa bari ku sha ruwa, ku fi su yawa, ku fi su ƙarfin tattalin arziki, ku fi su ilimi, ku fi su wasu ababe waɗanda za su taimaka ma ci gaba da rayuwa a ban ƙasa ba, ba za su taɓa yadda ba. Shi yasa za su yi amfani da wasu daga cikin masu nagarta, sai za su ƙaƙaba muku irin waɗannan ƙa'idodinsu, sai su ta ba ku kuɗi, suna ba ku kaza, suna ba ku kaza. Rana ɗaya kawai sai su turo, sai su ce to muna so a ba da dama a hukumance ya zama doka, namiji zai auri namiji, mace za ta auri mace. In kun ce a'a, sai ce to mun dakatar da taimakon da muke ba ku. Irin wayansu kenan. To shi yasa babban tsoron da mu muke ji kenan. Wallahi kada turawan nan su shiga cikin harkan jagorancin ƙasar nan. Da zaran sun shiga, wallahi mun mutu mudus, wallahi mun mutu. Shi yasa duk ƙasashen da kaga sun raba, sun yi hannun riga da waɗannan turawan, wallahi addu'an alheri muke musu, Allah ya sa su ci gaba da haka. Waɗannan turawan babu alheri a cikin manufofinsu na jagoranci. Wasu manufofinsu akwai alheri, amma ta ɓangaren jagoranci kullum suna so ne a yi watsi da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ce namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, ba faɗa kake da Allah subhanahu wa ta'ala ba? Dalilin haka shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, in ji malam, min ayati an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Rum yake cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayoyin Allah iri biyu ne, akwai wanda ido ke iya gani, akwai kuma wanda baki ke karantawa, kunnuwa su saurara. Kuma duk ya sa ne saboda me? Su nusantar da mu zuwa ga shi cewa shi ne mahaliccinmu ko mu yi imani da shi. Idan an ja maka aya Qur'ani, sai kuma idan ka ya gane maka wannan ayan da aka ja maka, an ce maka Allah shi ya halicci sammai da ƙasa, sai idan ka ya gane maka sammai da ƙasa, kaga an samu dacewa, sai ya sa ka yi imani da Allah subhanahu wataala.
Babu wanda ya kamata ka yi imani da shi, bal ya zama wajibi, in ba Allah subhanahu wataala ba. To Allah ya ce daga cikin ayoyinsa, alamomi da yake sawa, shine ya halitta muku daga jikinku matekunku, litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. In ba Allah ba, ya isa wannan? Ai ba ka yarda da kanka ba? Yanzu a duniya akwai wanda ka fi yarda da shi kamar kanka? Na sai dai ka ce kana son mahaifiya da mahaifi, amma ka fi yarda da kanka akan waninka. Mota ce za ka samu ka iya driving, mai gidanka da ya koya maka mota shi ya koya maka ba, kai ka zo ka iya, amma sai ka ji ka fi gamsuwa kai ka ja ku akan shi ya ja ku. Ina ganin kama haka ne, saboda kai ka fi yadda da kanka. To saboda yadda da kanka da kai, zamantakewan aure shine mafi muhimmancin zamantakewa, domin ta sanadiyyar haka ake samun hayayyafa. Sai Allah ya ce to maimakon ya ɗauko abin daga nesa, sai ya halicci daga jikinka, sai ya cire wani abu, sai ya halicci matarka daga jikinka. Kaga ƙarshen yadda kenan. Annabi Adam an halicce shi yana kwance kawai, yana farkawa, kafin ya farka Allah ya ɗebi wani ɓangare daga cikin haƙarƙarinsa na hagu ya halicci matansa, ya sa masa ita a jikinsa. Kawai sai farka ya ganta. Watan fa Allah ya maka komai ne, ba abin da kake nema a wajen Allah sai kawai me ya tabbatar maka abin da ya maka na ni'imar nan, musamman ni'imar musulunci. Hikimarsa kenan, sai ya ɗebi jikinka sai ya halicci matarka. Ya ce ya yi haka ne saboda ka samu nutsuwa, domin kai ka fi yadda da karan kanka. To yanzu ai daga jikinka aka yi maka matar, kaga ya kamata ka samu nutsuwa zuwa gare ta. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Zamantakewa aure akwai abubuwa guda biyu muhimmai. Dole sai akwai soyayya, in babu soyayya da a samu cutarwa. Dole sai akwai tausayi, in babu tausayi za a samu cutarwa. Shi kuma Allah baya son cutarwa, baya son zalunci. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah baya son zalunci. Da haka yasa ce to zamantakewan aure sai an samu soyayya. Ba ƙaramin kuskure ba ne kawai yarinya ta burge ka, mata ta burge ka, ka ce wai ko tana son ka ko ba ta son ka, kai sai ka aure ta. Kai kuskure, ka cire wani sinadari mai muhimmanci daga cikin auratayya, shine soyayya. A lokacin da matar take son ka, na abin da ake so kenan, ita da bakin ta ce eh ina so, yasa ita ake tambaya ai. Ka zo neman aure, eh, kina son sa, eh. Kaga kenan soyayyan ana so daga ɓangaren ta. Kai kuma fa ar-rahmatu, tausayi, ka zamanto mai tausayi, ka ɗauke ta kanwarka ce, ka tausaya mata, ka dinga mata mu'amala ta kanwa, ba mu'amala ta sa'a ko ta wani abu ba. Haka in aka samu tausayi aka samu soyayya, aure zai yi lasting. Amma in aka samu babu ɗaya, ko aka yi auren dole, ko kuma wani ya zama bai tausayin wani, ya je ya gama wahala, zai ce lala dan wannan abu ba tausaya maka ba, tashi ki mun kaza, tashi ki mun kaza, tashi ki mun kaza, tashi ki mun kaza, ba hutu, baka tausaya mata ba. Dole sai an samu soyayya da tausayi. Allah ya ce a cikin haka, cikin halittan mace daga jikin namiji da kuma sanya soyayya da tausayi a tsakaninsu, la'ayat, akwai abin lura, amma li qaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke tuntuntuni, suke da tunani, akwai abin da ya kamata ka lura. Ai kana jin kana tausaya ma karan kanka a lokacin da kake aiki, baka so kai aikin da zaka gajiyar da jikinka, kaga tausayin kenan. Kana kuma son jikinka, shine me wancan soyayya kenan. To yanda zaka so jikinka ka kuma tausaya ma jikinka, haka ake so ka so ta ka tausaya mata. Akwai abin lura a ciki.
Wannan ya dace kenan da yake nuna maka mace aka ce ba namiji ba. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halicci matanku. Aka ba za ka ce to kai ba za ka je ka nemi ƙato ɗan uwanka ka zo kuna kwanciya da shi ba. Idan aka samu mutum yana haka, kisa ne kawai hukuncinsa, amma ba wai mutanen anguwa ba. A'a, bayan sun tabbatar da hujja da dalili, sai a kama shi a hannun tashi ma hukuma, hukuma ya su masa hukunci. Inda hukuncin musulunci ake yi, da zaran an kashe mai luwaɗi ɗaya, aka kashe biyu, aka kashe uku, abin zai ragu. Amma yanzu saboda an sa littafin Allah a gefe, sai kaga me har ma ƙarfafa abun ake yi, ana so a shigo da cikin doka. Allah ya tsare mu. Allah ya sake cewa wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Jazakumullahu khairan. Inna mi faɗa? Inna mi faɗa tsawon ka? Me yasa ka kawar ra'un kace da ta'tuna ar-rijala, ka kawar ra'un? Me yasa? Eh? Ko ba tarkibi kai ba? Oke, kai tarkibi. Ka kuɓuta. Da ba za ka da mai faɗa da kai. Allah subhanahu wataala yake cewa wa Lutan, ka kuma tuna annabi Lut, idh qala liqaumihi, a lokacin da yake gaya wa mutanansa, ta'tuna al-fahisha, yanzu sai ku ringa zuwa ga alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, daga cikin halittu babu wanda ya rigaye ku akan wannan. Yana gaya musu cewa kaga kenan liwatsi an fara daga mutanen annabi Lut ne, su suka fara. Duk duniya tun halittan ban ƙasa ba a samu da suka yi liwaɗi ba sai mutanen annabi Lut. Yace yanzu sai ku zo ma wani alfashan da ku ne kaɗai farau. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan, lalle na fahimci kukan je wa mazaje ta ɓangaren biyan sha'awan min dunin nisa, koma bayan mata, bal antum qaumun musrifun, iyaka ku mutane ne masu wuce gona da iri. Allah ya ce ku tsaya he kuka wuce, kenan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala ya sake faɗi wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. أئنكم لتأتون الرجال
Ba tafkimi yake ba.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل.
Ta'tuna rijala shahwatan min dunin nisa'i.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sake cewa wa Lutan, da kuma Lut, idh qala liqaumihi, lokacin da yake ce mutanansa, ata'tuna al-fahishata wa antum tubsirun, sai ku ringa zakewa alfasha kuma idan kuna kallo kun san cewa maza ne kuke kusanta ba mata ba. A innakum lata'tuna ar-rijala shahawa, yanzu sai ku ringa zuwa wa mazaje dan biyan buƙata min duni.
Ko sai dai ya luwaɗi, ko mace ya aura, macen ta kwanta ya yi amfani da ita ta baya. Wata baiwar Allah yanzu kafin na zo ɗin nan, case nasu da aka yi tsakaninta da mijinta, mijinta yana amfani da ita ta baya, har ya koma yanzu yarinyar yanzu ba ta iya riƙe ko bayan gari ba ta iya rikewa. Abin da ke lalata rayuwar mutum nan da nan shine mai luwaɗi. In kana so kar ka rayu, ka mutu da wuri-wuri, to ka fara luwaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Amin.
Allah ya haƙuri, ina ba masu dattawan mu haƙuri. Wani ya mun waya ne cewa yana normally kuma inda mun ba wai abun nan ne